To wannan wani babi ne mai zaman kansa.
Na'am.
Babun man asha ba'dal mauti.
Allah ya gafarta malam.
Wataƙila a zaton mutane ba a iya komowa in an mutu
Eh, haka ake zato.
kafin alkiyama.
Eh, haka ake zato.
Ba haka ba ne.
Allah ya gafarta malam.
Ana iya komowa.
Wane mutum?
Allah yana iya komo da mutum bayan ya kashe shi, ya komo duniya ya rayu. Ya kuma yi
Wane mutum?
tun daga al'ummatan da suka gabace mu har zuwa kan kuma sayyidina Rasulullahi, har yau ɗin nan akwai waɗanda bayan Allah ya kashe su yana sake raya su.
Wata sabuwa.
Tsilla tsilla. Gashi nan a mu'jizar sayyidina Isa, wa uhil mauta
Ba da bi iznillah.
Bi idhnillah, ina raya matattu da izinin Allah. Raya sai ke su komo su ci gaba da rayuwarsu. Ba rayawa a tashe ka da kabari a yi magana da kai sannan ka koma ka mace ba. Rayawa ta sosai. Eh, ka komo ras da kai. Ga Annabi Musa kafin Annabi Isa ɗin. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum La'allakum tashkurun.
La'allakum tashkurun. Haka yake.
Lokacin da Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga zaɓaɓɓun mabiyansa, lokacin da suka yi masa wannan kangarar suka ce su fa ba za su ba da gaskiya ba saboda shi ba fa, duk wata mu'jiza da zai zo musu da ita, ya zo da hannu, ya zo da sanda, ya zo da me, suka ce to mu fa lan numina laka, in dai dan ta kai ne duk abin da zaka gwada man nan mu'jiza ba za mu ba da gaskiya da kai.
Wai. Ya yi musu kaɗan.
Abu ɗaya za ka yi mana mai imani da kai. Suka ce ka je ka nuna mana Allah ƙarara.
Wai. Wai. Subhanallah. Subhanahu.
Shi ne ya tafi da su zuwa gani da Ubangiji tabaraka ta'ala. A can ne aka yi ganin da shi a gabansu, da suka ji zancen Allah shi ne suka yi wannan kangara, suka ce a to ai su hatta sun ji zancen Allah su ba za su ba da gaskiya ba, sai sun gan shi ƙarara. Ubangiji ya ce maka saukan musu da tsawa a take aka kashe su, kuma aka yi musu abin da ba haka ake wa sauran waɗanda ake kashewa ba. Su sai ya zama aka wanzar da wa'ayinsu a lokacin da ake kashe sun, suna ganin ana kashe sun, suna ganin sanda suke mutuwa. Shi ne ce wa antum tanzuruna. Ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Bayan Allah ya kashe sun nan su 70 ɗin nan a lokaci guda Allah ya sa tsawa ta kwarma duk suka shiɗe suka tafi lahira. Shi ne Annabi Isa, Annabi Musa ya yi kururuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ce Ubangiji ai ina ma da kafin na zo ganin nan da kai ya zama daga ni sai su ka kashe su, ina ma tun suna a can cikin sauran 'yan uwansu ka kashe su Ubangiji, yanzu me zan je na cewa da banu Isra'ila kuma? Yau Allah shagwaba. Shi ne Ubangiji ya saurari shagwabar ta Annabi Musa, shi ne ya tashe su. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Aka raya su suka koma suka dorar da labari.
Na'am.
Ai koma suka yi suka ci gaba ɗayan 70 nan ci gaba suka yi da rayuwarsu Ras.
Gaskiya.
A wani ƙaunin ma ba'athnakum ana cewa ma ba raya su kurin aka yi ba, kuma aka ma ba su matsayin annabta, kowane ɗaya daga cikinsu Allah mayar da shi annabi.
Ha, mamakin bai
Shine ma'anar ba'athnakum din a wata fassara.
Ma aksar na wala.
Wannan nan kaɗan ga karamcin Allah bayan da Allah bai iya ba. Wataƙila Wani ya jawo aya ce ai Allah yana cewa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Wannan aya mafi yawan malamai fassarar da suka yi mata cewa haramun ɗin nan wato hatman ko hatmun, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, wato hatmun ala qaryatin ahlaknaha, wato tilas mun rubuta kanmu cewa dole duk wata alƙarya da za mu halakar da ita ba za mu halakar da ita ba sai annahum la yarji'una, sai mun tabbatar cewa ya tabbata a sanin mu cewa ba za su komo kan hanyar gaskiya ba, ba za su musulunta ba, ba za su yi imani ba. To haka Allah ya rubuta kansa wannan tilas cewa ba zai halakar da wata al'umma ba sai ya a saninsa ya tabbata cewa wannan al'ummar da ya halakar babu wani wanda zai musulunta a cikinsu.
Kenan.
Amma in a saninsa akwai a cikin tsatsansu ko a cikinsu su akan kansu ƙwaya guda wanda zai musulunta, to ba za a yi musu wannan ƙare dangin ba. Shi ne ke cewa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una, wato haramun ala qaryatin idza aranna, wato hatmun ala qaryatin idza aranna ihlakaha annahum la yarji'una ila al-huda wa ila al-iman, ba za su taɓa karɓar imani ba, za su taɓa karɓar shirya ba, to sai mu halakar da su baki ɗayansu. Hatta Bukhari da wannan ya fassarta, ya kawo ayar kuma wani abin sha'awa sai maimakon ya fassara aya da hadisi sai ya fassara aya da aya. Da ya kawo wannan ayar sai ya kawo wasu ayoyin da suka fassara ta, sai ya kawo faɗin Allah tabaraka ta'ala a haƙin Sayyidina Nuhu, innahu lan yumina min qaumika illa man qad amana. Wato Buhari yake cewa wannan ita ce fassarar wannan ayar, innahu lan yumina min qaumika illa man qad amana, shine annahum la yarji'una. Sannan ya sake kawo wata wani a suratu Hudin ne, ta gaban kuma a suratu Nuhin din, wala yalidu illa fajiran kaffara. Bukhari ya ce wannan su ne ma'anar wannan ayata, haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una.
Allahu akbar.
Kuma hatta tarjumanin Qur'ani sayyidina Ibnu Abbasi shi ma da haka ya fassara.
Na'am.
Yace wajaba alaihim annahum la yarji'una, la yarji'u minhum raji'un fala yatubu minhum ta'ibun.
Shikenan.
To a wannan lokaci ne to ahlaknaha. Amma in ba irin wannan yanayi da mun san cewa babu wanda ya rage a cikinsu wanda zai imani ba, to ba za mu halakar da su ba, ba za mu yi musu ƙare dangi ba. Da haka bisa ta haƙiƙi ma'anar wannan aya ba ma'anar da so da dama ta fi zuwa gare mu cewa a tana nufin cewa in an mutu ba za a dawo ba. Saboda ai Alƙur'ani shi ya zo da cewa ma in an mutu ana dawowa. Ga Annabi Isa Ƙur'ani ya gaya mana cewa wa uhil mauta bi idhnillah, kuma Alƙur'ani ya gaya mana summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna.
Na'am,
Naka har yau ɗin nan ana samun tsalla-tsalla in Ubangiji ya nufin ya gwada ƙasaitarsa a babin sanurihimu ayatina fil afaqi. Ubangiji tsilla-tsilla yakan tsinta daga mamata. Mutum ya mutu ya yi sati yana a mutuware ko ya yi wata a mutuware a cikin ankara, ba za a ankara kurin sai likitoci su ga Allah ya busa masa rai ya komo.
Gaskiya.
Ba abin sha'awa irin ka tsinci irin wato labarai da bayanan da za ka ji daga mutumin da ya mutu ya dawo.
Subhanallah.
Imaninka zai ƙaru.
To.
Duk abubuwan da ake gaya mana shugaba ya labarta mana za ka ji kwabo da kwabo haka suke hakaitarwa.
Gaskiya.
Na ɗan lallalabani na ci karo da su, na sassame su. Labarai ne masu ƙara imani, masu raya zukata, masu Ƙara mana ƙarfin gwiwa akan imaninmu da lahira. To wannan mu'jizar ta ita wannan yarinya tana daga wannan babi, duk da ita bata zaɓi ta zauna ta ci gaba da rayuwar ba, amma kaga ma'aikin Allah ai da ba zai yiwu a komo a ci gaba da rayuwar ba, ma'aikin Allah ba zai bata wannan zaɓin ba.
Ba zai mata ta
Sai na Rasulullah ya bata wannan zaɓin cewa in kina so shikenan na raki koma gidanku kirayi da iyayenki. Ashe zai yiwu kenan.
Mai yiwuwa ne.
Ashe Allah bai kulle ƙofar ba.
Ya kulle ba. Allah ya fito.
Kuma za mu zo ta gaba ma da za a kawo ita ta wannan ɗin ce kwabo da kwabo. A cikin malam musulunci ma akwai al-Imam Ibnu Abi Dunya, shi littafi musamman ma sunan littafin nasa Man Asha Ba'dal Mauti. Sunan littafin kenan, Man Asha Ba'dal Mauti. Da aka aje a nemi wannan littafi na Ibnu Abi Dunya.